Irin Shehu Tijjani ba. Shi kaɗai ne yayi maganganu, yayi maganganu, sai ya ce to a kula sosai. Duk abin da aka ji ni ne na faɗa, in an ce na faɗa, to a kalli Annabi, in ya daidai da shi ni ne, a kalli Allah, in ya daidai da maganganun su haka ne, in ba su daidai da hadisi da Qur'ani ba, ba ni ba ne. Idza sami'tum
Fa
khuzuhu wa ma khalafa fatruhu. Wannan faɗin Shehu Tijjani ne. In an ji an ce Shehu Tijjani ya ce, to a kalle me ya faɗan, ya yi daidai da hadisan Annabi, ya yi daidai da maganganun Ubangiji da ya saukar da shugaba sallallahu alaihi wasallam, shine Qur'ani. In bai daidai ba, ba za a samu maganarsa ba ce. Abin da wannan yake tabbatar mana, Shehu Tijjani duk motsinsa Annabi ne, kamar yadda manzo Allah duk motsinsa Allah ne, wanda Qur'ani ya gaya mana sayyidul wujudi ma yantiqu anil hawa, bai faɗin son zuciya, duk abin da zai faɗa in huwa illa wahyuha ko. To Maulana Shehu Tijjani shi ma baya faɗan abin da ba Annabi ne ya ce ka faɗa ba. Duk abin da kan Shehu Tijjani ya faɗa, to faɗin manzon Allah ne, tare da shi ko manzon Allah bai faɗin abu sai Allah ya ce ya faɗa. Don haka mu da Allah ya zaunar da mu a nan mazaunin mu nan, kowane mazauni yana girmama ne da abin da aka zauna za a yi a nan. Yanzu a Gombe State yau ba mu kaɗai muke taro ba, amma in ka rantse da Allah ka ce yau duk duniya, ba Gombe State ba, ba Najeriya ba, ba Afirka ba, duk duniya ba wasu wadda suke taron da yake burge Allah a duniya in ba mu nan ba ko waɗanda suke irin namu ba, za ka yi kafara ba. Saboda inda zikirin sali da ta tanazzalu rahama, inda aka zauna ana ambaton mutanen kirki ma Allah yana saukar da rahama, ina kuma da inda aka zauna za a ambaci shugaban waliyan Allah, Maulana Shehu Tijjani. Kuma tarihin waliyai, Qur'ani ma yayi, hadisan shugaba duka sun yi, ba sabon abu ba ne a addini. Kamar yadda muka sani cewa Ubangiji Rabbul Izzati ya ba wa shugaba sallallahu alaihi wasallama tarihin Sayyida Maryam. Sayyida Maryam ɗin nan ba annabi bace, waliya ce. Ya ba da tarihin Zulkarnaini. Zulkarnaini ba annabi ba ne, waliyi ne. Ya ba da tarihin Ashabul Kahfi. Ashabul Kahfi ba annaba ba ne, waliyan Allah. Kuma hadisan shugaba sallallahu alaihi wasallama su ma cike suke da tarihin waliyan Allah, wanda shugaba sallallahu alaihi wasallama hadisai an ba da tarihin Juraidu, an ba da tarihin Azahiru Akahu, an ba da tarihin Kifiru. Wannan duka waliyai ne. Hadisan shugaba sun ba da tarihin su, Qur'ani ya ba da tarihin Ashabul Kahfi da kuma Sayyida Maryama da kuma Zulkarnaini. Wannan waliyai ne na zamanin annabawan Bani Isra'ila. To tun da aka ba da labarin su, me zai hana a zauna a ba da waliyan manzon Allah? Waliyan manzon Allah ma me zai hana a ba da labarin magajin manzon Allah? Kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim yake faɗa cewa khairu shuyukhi na dar bil idlaq imamuna Tijani zil akhlaq. Shehunan zamani kafin zuwan Shehu Tijani, duk duniya waliyai cewa suke yi za a zo, akwai wanda zai zo, akwai wanda zai zo, akwai wanda zai zo. Da ya zo sai aka ga Shehu Tijani ne. Wanda suka gan shi lokacin da ya zo ce suke kafin ka zo ba a yi kamar ka ba, kafin ka zo ba a yi kamar ka ba, kafin ka zo ba a yi kamar ka ba. Da ya wuce sai muka ga har yau duniya bata sake irin shi ba. Kuma kamar yadda aka sani, shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce shahadatu qaumil mu'minin shuhada'ullahi fil ard, shuhada'ullahi. Duk abin da mu'minai gaji Annabi Isa, wani waliyin ya gaji Annabi Musa, wani waliyin ya gaji Annabi Sulaimana,
Gaji Annabi Ibrahim, kowa da abin da zai gada. Yanzu nan kusan ka dubi da Abdulkadir, yana cikin karamominsa zai iya tada matacce, zai yi kaza, zai yi kaza, kaga Isa wuyan mukami ne da shi, shi magajin Annabi Isa ne. Amma Maulana Shehu doron shari'a ma
A zahirin wulayan ma Shehu Tijjani magajin manzon Allah ne. To kamar sai a tambaye mu wane ne Shehu Tijjani, sai mu tambayi Maulanmu Shehu Ibrahim waye Shehu Tijjani. Saboda abin da muka sani, Shehu shine tsanin mu, shine ƙofar mu, shine madubin mu, shine madakatar mu. In muka zo gun Shehu Ibrahim shikenan tafiya ta kare. Duk wanda ka haɗu da shi da Shehu, to shikenan ya haɗa Allah.
Sallama, ya Rasulullah, ana faɗin cewa ni jikan ka ne, yaya abu yake? Sai da rubutu ya ce masa anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, sai ya shura ya karɓa. Sannan Maulana Shehu Tijjani ya ci gaba da karɓan yadda cewa a cikin shi shiriki. Maulana Shehu Tijjani an haife shi a cikin wannan wata ta Safar a ranar Alhamis a hijira na 1150 a hijiriya, 1737 a miladiya, wanda Maulanmu Shehu Tijjani yanzu
Shekarun Maulanmu Shehu Tijjani 293 a miladiya, 284 a hijiriya wacce a miladiya kuma 284 su ne shekarun Maulanmu Shehu Tijjani. Maulanmu Shehu Tijjani ya tashi ƙarƙashin kulawar iyayensa, wanda iyayensa Sayyidi Muhammad da Sayyidatina Aisha su ne mahaifan Maulanmu Shehu Tijjani. Wasu bayan Allah ne salihai kuma attajirai ne, sun tashi sun ba wa Maulanmu Shehu Tijjani kulawa, wanda shekarun Maulanmu Shehu Tijjani 7 na farko, Shehu Tijjani dama yaro a shekarunsa na 7 yana kama da iyayensa ne, aikin da iyayensa yake yi shi zai yi. In kai zakiri ne to shi kenan sai ka ji ɗanka yana kan yana la ilaha illallah, ko in kai ɗan diwani ne sai ka ga ɗanka na tafiya na kadiman addini ne, manyan kadiman manzon Allah ne, sai zama ba su sa shi a ko'ina ba sai makaranta, wanda Maulana Shehu Tijjani aka sa shi a makaranta a daga shida, tsakanin shida da bakwai, kafin ya cika shekara 7 ne ma Maulana Shehu Tijjani ya haddace Alƙur'ani da ƙira'ar Nafi'u, ruwayar Warsh. Maulana Shehu Tijjani ya yi hadda mai kyau yana shekara 7, wanda a shekara da Maulana Shehu Tijjani ya haddace Alƙur'ani yana da shekara 7 a wajen malaminsa Shehu Abdullahi bin Muhammad Hamu, shi ne malamin Shehu Tijjani, wanda wannan malamin wata rana malama suna faɗin cewa ya taɓa yin mafarki, a mafarkin sai ya ga zatin Allah, sai Ubangiji da zai ce karanta mun Qur'ani, sai ya karanta daga Fatiha zuwa Nasi. Allah ya ce masa haka za mu zila, yadda ka karanta ɗin nan haka aka saukar. Wannan shine malamin Maulana Shehu Tijjani, wanda Maulana Shehu Tijjani wa hafizal Qur'ani fi sab'i sinin al-Sheikh Izzuddin al-Matin. Maulana Shehu Tijjani ya haddace Alqur'ani yana ɗan shekara 7. Kaga wannan ishara ce ga mu almajiran Shehu Tijjani, duk abin da za mu kalla a duniya akwai abin Shehu Tijjani. Yanzu wani zo yana kaɗa kai da ya sha Qur'ani, sai mu tambaye ka kwanan shekara ka nawa ka haddace? To Shehu Tijjani mutum bai bakwai ba ya haddace Qur'ani. Yanzu ka zo wani yana kaɗa mana kai ya sha hadisi, sai mu tambaye ka shekara ka nawa ka haddace? Kafin Shehu Tijjani 21 ba yi da malami a duniya, ba wanda zai kara masa karatu. Ya shanye Bukhari, ya shanye Muslim, ya shanye Muwatta, ya shanye Turmuzi, Ibn Majah, Abu Dawud da Nisa'i. Duk Shehu Tijjani ya haɗe su, duk fannin ulumat Shehu Tijjani ya haɗe su kafin yayi shekara 21. In ka zo kana kaɗa mana kai dan wani, kai dan wani wane ne, muka ga Shehu Tijjani ba jikan manzon Allah ne. Abin da nake kira mu nan, duk abun nema akwai abun Shehu Tijjani, mu kalli Shehu Tijjani mu kawai. Haka mutum Shehu Tijjani a tashi shekarunsa 7 ya dace Qur'ani. A shekara na 7 na gaba Shehu Tijjani ya shagaltu kuma da neman ilimai, yana neman ilimai. Maulana Shehu Tijjani har ta kai yana shekara 16 iyayensa suka yi masa aure, kuma a wannan shekaru 16 Shehu Tijjani ya zama mahaifansa sun koma ga Allah. Amma kafin nan sun haɗa shi da wani malami wanda sunansa Shehu Yawa bin Hamun. Maulana Shehu Tijjani an haɗa shi da Shehu, ko ya kwanta sunan shehi nasa ma, an haɗa shi da wani shehi wanda ya karanci Muktasar da Akhdari da kuma wasu fannonin fiqh a wurinsa. Maulana Shehu Tijjani yana shekara 16 iyayensa suka aura masa mata biyu. A wannan shekara kuma aka samu ibtila'i, wata annoba ta zo ta tafi da iyayen nasa. Sannan Maulana Shehu Tijjani yi wa mata nan afuwa, ya ce almar'ati yuridu wisal wa Tijjani yuridu ibada. Ita mace ba abin da take so sai a kwanta, shi kuma Ahmad Tijjani babu abin da yake so sai ibada. Sannan Maulana Shehu Tijjani ya ci gaba da tafiya zuwa ga neman ilimi. Sun matsakatu matuwal aliyya ila ittiba'i sadat sufiya. Maulana Shehu Tijjani ya ci gaba da tafiya zuwa ga sufa, ya hakura da mata, ya bar komi, ya koma ga Allah. Abin da ake nufi a nan, Shehu Ahmad Tijjani yana shekara 21 ya kure kowane ilimi, bai da wani malamin da zai koyar da shi a cikin addini. In muka kalli kuma wannan, haka Allah ya yi wa magajin sirrinsa Shehul Islam Sahibul Faidatu Tijani Abi Ishaq, wanda Maulana Shehu Ibrahim shi ma ya haddace shekara, ya haddace Qur'ani tsakanin 7 da 8. Don wani ya taɓa tambayar ko Shehu ma, me yasa baka haddace Qur'ani kai kuma shekara 7 ba? Ya ce ai kafin yayi 7 din ma ya kamata a ce ya haddace Qur'ani, amma yau Shehu Tijani ladabi, kar a bana cewa ya haddace 7, Shehu Tijani 7, shi yasa sai ya dan ƙaura 7 ɗin, shi bai kai 8 ba, sama da 7 ya haddace Alqur'ani. Kuma Maulana Shehu Ibrahim kafin yayi shekara 21 shi ma ya zama mutafannani, saboda har lokacin ma Shehu ya fara talibin littattafai. Kaga Ruhul Adab din ya ce wani bali ihdi wa 20 sana ma'quratan maqbulatan mustahsana. Kan ku ga wani cewa dan yaro ne dan shekara 21 ya littafin nan, ku karɓe shi, ina gabatar muku uzuri, amma dai zai muku amfani. To Shehu shekararsa 21 ma hatta kai ya fara talibin littattafai. To Maulana Shehu Tijjani bayan ya kai shekara 21 sai ya zama himmarsa ta ɗauka tun da ilimi ga alhamdulillah an samu, an haddace Qur'ani, an san ulumul Qur'an, an iya tafsirin Qur'ani, an san hadisan shugaba, an san nahwu, an san fiqh, an san balaga, an san mantiq, an san sarf, duk ulumatu Shehu Tijjani ya kare, har ta kai da duk malamin da Shehu Tijjani ya je gabansa zai ɗau karatu sai dai ji ko ana jan larabci da ana mai, amma bayi da wata sabuwar fasaha ko ta hikima
da zai karɓa a wajen wannan malami. To don haka Maulana Shehu Tijjani sai fi mai da hankalinsa zuwa ga neman tafarkin bayan Allah, wanda shehin farko da Maulana Shehu Tijjani ya haɗu da shi shine Shehu Muhammad Dayyib. Shine shehi na farko da Maulana Shehu Tijjani ya haɗu da shi. Shi wannan Shehu Muhammad Dayyib din shi kudubi ne, babansa ma kudubi ne, kuma ɗan uwansa kudubi ne. Sunan ɗariƙar da yake yi Ɗabibiya Shazaliya sunan ɗariƙarsa, wanda kuma suna salati ne Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu kashiful gummati. Suna salatin kullum za ka yi 124,000, shine adadin aikin da ake yi a wannan ɗariƙa a kullum. Za ka yi salati ga Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu kashiful gummati 124,000. Wannan shehi shine farkon shehin da Maulanmu Shehu Tijjani ya fara haɗuwa da shi. To kaga wannan zai gwada cewa ita ɗariƙar Shehu Tijjani a cikin ɗariƙun ma ko sauƙin babu wacce ta fita. Kowace ɗariƙa da kalan abubuwan da ake, duk wanda ya shiga ciki to in za a ce yadda ake ba zai iya yi ba. To amma Maulana Shehu Tijjani ya bi ɗariƙun bayan Allah ya kakkarɓa, wasu bai yi ba, wasu kuma ya yi, amma duka ya bari gabaki ɗaya. Maulana Shehu Tijjani sai ya tafi Fas. A nan a Fas ɗin sai ya haɗu da wani bawan Allah wanda ake ce masa Shehu Muhammadu ibn Hassan Al-Hawani Alwanjali, wanda shine shehin da Maulana Shehu Tijjani haɗu da shi a Fas. Da ya gan shi sai ya ce masa labudda an tudrika maqamu Shazali, babu makawa Maulana Shehu Tijjani za ka samu muqamin Hassan Shazali. Shi kuma Hassan Shazali nan shine wani babban wali da aka yi, wanda a zamanin babu wali a nahiya kamar yadda ake cewa Tijjani kul bakatumu, to babu wani waliyin da ake kaddarawa sai shi. To daga ganin Shehu Tijjani ya ce za ka samu muƙamin da ya fi na shi Shazali kenan. Maulana Shehu Tijjani ya ci gaba da bibiyan bayan Allah, wanda Shehu Tijjani ya karɓi ɗariƙa Kadiriya, ya karɓi ɗariƙar Shazaliya, ya karɓi ɗariƙar Darkawiyya a cikin wannan ƙasa ta Masar ɗin, a cikin ita ƙasar Fas kenan. Maulana Shehu Tijjani ba iya gun wannan wali ya zauna ba, ya zauna a gun manya-manyan waliyai sama da mutum 40. Shehu Tijjani ya bibiye su. Wannan zai gwada maka shi Shehu Tijjani ɗin dan ya zo ya tattare kowa, to dama akwai kowa a cikin shi. Girman manzon Allah shine Allah ya ce masa ga ɗabi'un annabawa dukka bi su. Manzon Allah a jikinsa akwai ɗabi'an Annabi Musa, a jikin manzon Allah akwai ɗabi'an Annabi Isa, a jikin manzon Allah akwai ɗabi'an Annabi Musa da Ibrahim. Duk annabawan nan akwai ɗabi'un annabi a jikinsu, kuma tare da kyawawan ɗabi'un da Allah ya bi shi na wa innaka la ala khuluqin azim. To ma'ana yana da ɗabi'an kowa, ya iya aikin kowa, ya san fasaha kowa, sannan kuma ga tashi da ba mai irin ta. To haka Maulana Shehu Tijjani shi ma yana da ilimi a ɗariƙun kowa, ya san muƙamin kowa, ya shiga ta cikin shi, sai da ya shiga tukunna ya keta kowane wali ya wuce shi, kafin nan kuma Maulana Shehu Tijjani ya ci gaba da tafiya yana bibiyan sufaye. Maulana Shehu Tijjani bayan ya bar Fas sai ya tafi ya himmatu zuwa ziyarar Sidi Abdulkadir Jilani a can Albarin Abyad. Maulana Shehu Tijjani ya je ya zauna a wannan ƙasa, ya yi shekara 5 yana ziyara, ya ziyarci Sidi Abdulkadir, sai ya zauna bayi da aiki sai koyarwa. Ya dawo Tilmisana, shi ma ya zauna wajen shekara 3 a wannan gari yana koyarwa, wanda ya koyar da tafsiri a can, ya koyar da ilimin hadisi duka. Maulana Shehu Tijjani ya zauna yana koyarwa.
Duk inda Shehu Tijjani ya zauna yana koyarwa, to shikenan maluman gari kuma sai ritayar su ya zo. Shehu Tijjani shi yana da ilimi ne wanda waridi ne daga Allah, gashi kuma an yi karatun daga bango zuwa bango. To in Maulana Shehu Tijjani ya zo yana karantarwa, da iliminka da fasaharka da abin da kake da, sai ka ci ashe baka fahimci komai ba. To shikenan, ko fatawoyi Shehu Tijjani ya bayar ba tare da ya duba littafi ba, sai kaga babu wani wanda zai iya ba da irinta. Wanda ana ba da hikaya cewa wata rana Maulana Shehu Tijjani ya zo zai shiga wani masallaci, sai ya zama to sarki fa ya fara tafiya, an dawo daga diwani ana gajiya. Maulana Shehu Tijjani ya zo zai shiga wani masallaci, sai ya zo da dabbobi. Sai wani bawan Allah ya ce, "Malam, kaka shiga mana da dabbobi masallaci, je su yi fitsari su zo suna kashi a harabar masallaci." Shehu Tijjani ya ce, "To ka kula da su, suka yi fitsari da kashin sai ka zo ka yi magana." Maulana Shehu Tijjani ya shiga cikin wannan masallaci, har ya zama na cewa Shehu ya jima yana ibada a cikin wannan masallaci. To a cikin wannan masallaci sai wani bawan Allah ya da jakarsa, sai wani bawan Allah ya tsinta. Ya je ya dawo yana cikiya, sai wani bawan Allah ya tsinta. Sai ya ce masa, da ya basa jakarsa, sai ya ce masa, "Wallahi kai dan aljanna ne. Sai in kuma kai ba dan aljanna ba ne, mata na sun saku." Ashe ya shiga hali ne. Shikenan sai da ya fito sai ya tuno fa, lokacin da aka ba jakansa na ya ji daɗi ne fa, ya ce in ba haka ba matarsa sun saku. Sai je tambayi malamai, shi fa ga abun da ya ka ce a matan ka sun saku sun tafi. Sai hankalinsa ya tashi kuma, ga kuɗi ya dawo, ga mata za su tafi. To shikenan sai ya dawo masallaci yana gigice. Shi wancan mai gadin
Shehu Tijjani, ashe shi an ba shi ishara. Shi da ya magana kar a yi fitsari, sai ya ga fitsarin dabbobin nan, bai ga yaushe aka yi musu kiwo ba, bai ga yaushe ake zuwa ba su abinci ba, bai ga yaushe ake ba su ruwan sha ba kuma.
Ya ce to duk yanda aka yi, wannan mai dabbobin na Allah ne. Sai ya ce ka je ka samu wancan malami kai masa tambaya. Da ya zo ya tambayi Shehu Tijjani cewa ba ga abin da na yi, amma na ce mata na su ya ce tafi, dan aljanna ne, matan ka ba su kuwa. To shikenan, ka san malamai kuma, malaman shari'a, an ji lamari bari an ba da fatawa. Shikenan sai aka tada hayaniya, ya zai ce kaza kaza, ya zai ce kaza kaza, sai ya ba da hujja. Wallahi Shehu Tijjani ya ce a hujjan ku ai yana hannun ku, Qur'ani Ubangiji ya ce amma man khafa maqama rabbihi wa nahaa nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Wannan da ya tsinci kuɗin nan ai yana so, zuciyarsa tana son kuɗi, akwai wanda ba son kuɗi, yana so, sai ya haƙura ya bashi saboda Allah. Shikenan aljanna tare ya tabbatar dan aljanna ne. Wannan bawan Allah ya ji daɗi, ya yi farin ciki da samun wannan fatawa ta Shehu Tijjani. To haka Maulana Shehu Tijjani yake, in ya ba da fatawa maluma ma gigita suke. To ƴan uwa, abin da zan kare da shi, da na so mu faɗaɗa zaman, amma saboda dubi da yanayin damuna da yanayin ƴan uwa, saboda kar a riƙe shi da Shehu Tijjani, kamar yadda muka sani ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda Shehu Tijjani bayan ya fito zai ziyarci Sidi Abdulkadir, ya zauna a Tilmisanan nan. Babban abin da shi ne ya himmatu ziyarar manzon Allah, wanda ya tafi akan hanya. Shi Shehu Tijjani duk inda ya je sai ya nemi waye waliyi a zamanin ya je ya ziyarce shi. Maulana Shehu Tijjani da ya zo shi a Azhar, sai ya je ya ziyarci wani bawan Allah wanda ake ce masa Abdullahi bin Muhammad Abdul Karim Al-Azhari. Ya je ya ziyarci Maulana Shehu Tijjani har ya bashi ɗariƙan Kalwatiya a Masar kenan. Maulana Shehu Tijjani ya tafi Tunis, a Tunis ya haɗu da Abdul Samad Halwani, shi kuma suka haɗu da shi a Tunis. Maulana Shehu Tijjani ya tafi a Makka, ya haɗu da wani bawan Allah da ake ce masa Shehu Muhammadu Muhtarul Kunti, shine Muhtarul Kunti, wanda shi wannan bawan Allah halwa yake ta halwa ta wasiƙa suka yi magana da Shehu Tijjani, har ta kai da ya gaya masa Shehu Tijjani ya sun yi maganganu ta wasiƙa, sai ce Shehu Tijjani, ina maka bishara da cewa kai zaka gaji sirri na. Sai wancan wani khadimi ne masa hidima ya ce, akar mukum la na jima ina yi maka hidima, amma wani ya zo lokaci ɗaya kace ya ce abun na Allah ne, ni ma da nawa ne sai in ce ɗana zan ba. Kuma ina roƙon Shehu Tijjani, in ka je kai aikin haji ran 20 ga wata bayan an yi aikin haji, to zan bar duniya, ina roƙonka ka zo ka yi min sallah sannan ka kula da 'ya'yana. Wannan Shehu Tijjani kuma bayan ya je ya ziyarta, ya je aikin haji ya ziyarci kakan Sayyidul Wujudi, ya zo shi ya masa haka. Sannan kuma ya haɗu da Abul Abbas al-Mursi, ya zo kuma ya ziyarci wani babban waliyin Allah a Madina, wanda shine Sheikh Muhtarul Kunti, wanda yana ganin sa, yana ganin Shehu Tijjani sai ya ce masa, anta mahbuba inda Allah, kai masoyin Allah ne. Sai Shehu Tijjani, ka san shari'i ne, sai ya ce masa, a ina ka san haka? Sai ya ce a gurin Allah, Allah ne ya sanar da ni. Yayi Shehu Tijjani addu'a, ya ce Shehu Tijjani, ka faɗi buƙatunka. Sai Shehu Tijjani ya ce so nake in samu kudubaniyatul uzuma. Shehu Tijjani ya ce, sai Mahmud Mukhtar ya ce masa, ai kana da muƙami sama da wannan ma in akwai.
Maulana Shehu Tijjani ya bibi bayan Allah har ya ziyarci shugaba, ya aikin hajjinsa a Makka da Madina, suka haɗu da wannan bayan Allah. Maulana Shehu Tijjani ya ci gaba da ziyarce-ziyarcensa, ya dawo Tilmisana, ya koma Fas, ya koma Abi Sangona, wanda kuma a Shallala a nan ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa ya rage aji, ya bar duk abin da yake hannunsa na daga dariƙun bayan Allah, ya ba shi istighfari da salati. Manzo Allah ya tafi bayan shekara 4, ya zo ya cika masa, ko shekara 3 da 'yan kwatanni, ya zo ya cika masa da hailala da jauhara. Wannan ɗariƙa da muke kai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya qazatan lama naman mushafahatan ne ma Shehu Tijjani ido da ido, yadda annabi ya ga Allah, ra'a rabbuhu haqqan bi ainin wa suratin, haka Shehu Tijjani ya ga manzon Allah bi ainin wa suratin shi ma. Haka manzo Allah ya bashi wannan dariƙa. Shine Maulan Shehu Tijjani ya ce khairud duruqi bil ijma' tariquhu aidan bil iltizami. Dariƙar Shehu Tijjani bil ijma'i, an yi ijma'i, ɗariƙar Shehu Tijjani ita ce mafificiya, saboda duk ɗariƙu suna bi ne ta kwane-kwane har su dangana ga Imamu Ali, har su isa ga Sayyidina Rasulullahi. Ita kuma ɗariƙar Tijjaniya direct ce daga Sayyidul Wujudi zuwa ga Maulana Shehu Tijjani. To ƴan uwa, shi Shehu Tijjanin nan, kamar yadda aka faɗa tarihinsa, ya haɗu da manzo Allah. Na ɗauko abun ne ba a gurguje ba, a tafi kawai na taho, saboda a samu a riski dai albarkan abun, tunda mun ji nasabarsa, mun ji rayuwarsa, mun ji irin ƙoƙarinsa. Ana karanta tarihin bayan Allah ne don a samu nutsuwa da su. Mu alhamdulillah muna gode Allah, Shehu Tijjanin nan mun yarda da shi ko bai da karama ko ɗaya, ko ba karama ko ɗaya, iya haɗa mu da manzon Allah da ya ishe mu, ita ce babbar karama. Kuma in ka shiga Tijjaniya, kar ka sha wahalan dawon neman mukami ko wilaya, an wuce nan, wuce nan. An haɗa maka ashabuka ashabi, fuqara'uka fuqara'i. Duk Shehu Tijjani manzon Allah ya masa wannan lamana. In ka shiga Tijjaniya, ba abin da ake so kawai shine falasafi aqda dariqi tarbau illa idza kunta dawaman tuslihu mukhammila shurutuhu al-muqarrara mukhabilan adabuhu mu'tabara mu'azziman li ahlihi jami'an la siyama al-khasatu kun mudiya. Haka Maulan Shehu Ibrahim ya faɗa. Ɗan uwa ƴan dariƙa, ɗan uwa almajiran Shehu Tijjani, muna jin tarihin Shehu Tijjani ne dan mu yi kama da shi. Ana zama ne a karanta tarihin bayan Allah dan a yi hutu. Shehu Tijjani shekaransa 21 ya ƙure ilimi. To yanzu mu nan yan shekara 21 haka muke? To a dama a zama Shehu Tijjani ba zai yi ba, amma za a yi kwaikwayonsa. Wani daga cikin bayin Allah yana cewa abun kunya ne ka je lahira ana manzan Allah zai yi ceto, manzan Allah zai yi ceto, kai ma ka je ka bi layi wai kana jira annabi ya cece ka. Kuma Allah yana ma kirari kana taku da yana kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf, wajen ana ma kirari akan gaban al'ummatai, ga wasu al'umma za su shiga aljanna cikin falala, kai kuma ka je kai abin da kai ma kana nema a cece ka. A'a, abin da annabi yake so kai ma ka zama mai ceto a cikin al'ummarsa. Ko Qur'ani ma zai ceto, wanda ya haddace Qur'ani zai ceto. To ƙofar ceto mafi girma ai ba mu da kamar ɗariƙar Shehu Tijjani. In ka shiga ɗariƙar Shehu Tijjani, ka rayu a ciki, ka mutu a ciki, to babban abu, ko ka rayu baka taɓa ganin annabi ba, mutuwa ka zaka ga manzon Allah. In an je kabari, farkon abin da ake tambaya shine ma ba ta qulu fi hadha rajulan, me zaka faɗa akan wannan kasaitaccen? Kai almajirin Shehu Tijjani, ana zuwa sai a ga sayyidul wujudi, sai a ga annabi tare da kai. To shikenan, in an ganka da annabi kuma ai harka ta yi kyau kenan. To shikenan, an ma manta da maganar tambaya ya za a yi, ya za a yi. Abin da ya zo a wannan zamani, ‘yan uwa, abubuwan da mafi yawa ake ga kamar su ne ɗariƙa, to ba su ne ɗariƙa ba. Maulanmu Shehu Tijjani shi nesa ta yi mana yawa tsakaninsa da shi, amma Allah ya mana arziki da baiwa, nan da shekara 115 kawai sai ga Maulanmu Shehu Ibrahim a baya. Kuma nan da shekara 40, 30 sai ga irin su Shehu Modibo Tukur, irin ga su Shehu Modibo Jilani, ga irin su Shehu Mambo, ga su waye a nan nan lungun, a nan nan masallacin, sai ga su babanmu Shehu Suleiman Falala, ga su Shehu Wazana, ga bayan Allah nan wanda sun karɓa daga wanda suka karɓa daga Shehu ko daga Shehu. Abin da muka gani a gunsu kawai ya ishe mu abu zuwa ga Allah. Dukkan su abin da muka gani shine sun rayu lafiya, sun bi Allah lafiya, kuma sun gama lafiya, kuma bayan su ta bi inda suka bi kamar yadda alƙawarin Allah yake. Wanda suka yi aiki, zuriya su ta yi aiki, zan sadar da su da su, haka Allah ya ce. Don haka mu matasa 'yan zamani mu kula da lokaci da zamani. Wannan ɗariƙan, mafi yawan abubuwan da ake gani aka ɗauka su ne ɗariƙa, wallahi ba su ne ɗariƙa ba.
Mu ƴan maulidi ne, mu ne ƴan maulidi, amma ba maulidi ne Tijjaniya ba, saboda wadda ba ƴan Tijjaniya ba ma suna yi. Mu ƴan zagayen jerin gwano ne, amma ba zagayen jerin gwano ne Tijjaniya ba. Ba ka keɓe a gida kana ba da hayaƙi shine Tijjaniya ba. Ba ka liƙa hoton Shehu a gida shine Tijjaniya ba. Ba iya wa'azi ne Tijjaniya ba. Ba daɗin karatu ba ne, iya rera ƙur'aninka ko iya saka babbar rigarka da rawani ba shine Tijjaniya ba. Ba gudun duniya ka ringa daɗuwa da dungun masallaci shi ake nufi da sufanci ba. Abin da ake nufi kawai shine wa in qulta hadha alwirdu na ji Muhammadin, aqulu na'am, wirdi lilailu safai, famal wurdi illa zikri lillahi wa lahu tusallin ala al-muqtari khairu wara'i wa ma fi zikri shayki aw zikru ghairi. Kawai ambatan Allah shine istighfari, salatin ba zai iya zuwa ya saya ya liƙa. Riga da rawani da alkyabba a kasuwa ake sayarwa, kowa zai iya saya ya sa. Motan zagaye kuma fa haya ce, in kana da kuɗin su ko ka ɗauka ka sa halar ta girgiza kai ta tafiya. Ko wannan duk ba shi ne.
Ka je maulidin gidan wani, ka je maulidin gidan wani, ka je maulidin gidan wani, abinci ne yake kai ka ba malam, ba wannan abun ne yake kai ka ba. Ana da'irar lazim wazifa, a ganka a da'irar zikirin juma'a shine Tijjaniya. Ka ɓuya a gida kai lazumin safe, kai shuru kai lazumi da yamma shine Tijjaniya. Kuma zan dawo cikin mu, ka je da'irar zikiri a harraka a harraka ba shine Tijjaniya ba.
Wazifa to sunan ka masoyi yan dariƙa, ma kai ba ɗan dariƙa ba ne. Don haka yan dariƙa, ina mana wasiya, mu tsaya da lazumin safe, mu tsaya da lazumin yamma, mu tsaya da wazifa, mu tsaya da zikirin juma'a. A ƙarshe ina kiran mu, mallashe ka lahu na'am fa shaytanu shekahu, wanda duk bai da shehi to shaytan ne shehinsa. Yana daga sharaɗin
musulunci shine
girmama annabi, ka fi san annabi a aula bil mu'minina min anfusihim, ko ba ka Allah ya ce ba?
ka annabi
Wa in tudi'uhu tahtadu, ba ka Allah ya ce ba? Ku so annabi, ku fi san annabi fiye da kanku. To ka san san annabi Muhammadu ya fi alqur'ani, ka san san annabi Muhammadu ya fi sallah, san annabi Muhammadu ya fi azumi, ya fi zakka. To kuma ba zai zama kana son annabi ka kasa karatun Qur'ani ba, ba za ka zama kana son annabi ka kasa sallah ba, ba za ka zama kana son annabi ka kasa azumi da duk abubuwan da annabi ya shi ba. In kana son annabi, sai an ganka da abin da annabin yake yi, sannan kuma za a ƙara tabbatar da kai din masoyi ne. Amma kuma soyayya daban, biyayya daban. Waɗannan sunan su biyayya, amma ana haɗa biyayya ne da soyayya. To haka ne, son Shehu Tijjani ya fi lazumi da wazifa, bin Shehu Tijjani ya fi lazumi da wazifa. To kar ka zo kana lazumi da wazifa ya zama kana tarayya da maƙiyin Shehu Tijjani. Son masoyin masoyi son masoyi ne, ƙin maƙiyin masoyi son masoyi ne, ƙin masoyin masoyi ƙin masoyi ne. In ka ga mutum yana son Shehu Tijjani sai ka ji baka son sa, to baka son Shehu Tijjani ne. In ka ga mutum yana ƙin Shehu Tijjani sai ka ji kana son sa, baka son Shehu Tijjani ne. In ka ga mutum yana son Shehu Tijjani kai kuma baka son sa, to ba Shehu Tijjani kake so ba. To dan haka mu kiyayi kanmu da bibiyan maƙiya Shehu Tijjani. Kuma yanzu zamani ne na aƙida. Eh, mu yi aƙida. Muga sai dai Baba Iyadu graduate ne ko dan boko ne, amma zai diwanin sa. Ba irin su ne wanda ake cewa su haɗu da kowa ba, su ko sun haɗu ba abin da zai cuce su. Amma mu ƙananan muridai mu kula, in muka tafi inda ya fi ƙarfin mu to za mu halaka. Da sunan musulunci aka kashe iyalan manzon Allah, da sunan musulunci ake hawa mimbari duk juma'a sai an tsine Alifa da Fatima da Hassan da Husaini. Ba da sunan musulunci ba ne? To da haka mutum zai iya karanta Kashiful Ilbas ko ya fassara diwani ko ya ja Jawahirul Ma'ani ya raba ka da shi Tijani. Akwai 'yan siyasa na lokaci da zamani. Dan haka duk wanda yake da shehi yayi wa shehinsa kamun, ya kama wuyan shehinsa. Dama an baka sharadi ko wadulun murabbiyan khabiran nasihan khamila irfani imama falihan, ko in ka same shi mai Shehu ya ce malliku nafsaka, ka bashi kanka, wa kun kama yitan dawaman. Haka Shehu ya ce ko Da haka mu zama muna da shehunanmu. Social media tana da alheri, tana da sharri. Kwanan nan muka yi wani karatu, wai wala yahillu lahu subatu fasiqin wala, na ce ai ba fa yanzu subatu fasiqin ba ana nufin waya ka ake nufi. Kaka ce ka daina zuwa majalisa, ka baka zama da fasikai, to da ka zo ɗaki fasikar hannunka ya kai da ita? Baka yi hiran mutane a waje ba, ka zo ka hiran mutane da waya a gida. Baka kalli mata suna wucewa a waje ba, ka zo ka kalli tsiraicin mata a wayarka a gida. Baka zagi wani na Allah a waje ba, ka zo ka kalli wani na Allah a waya ka zage shi a gida. To ka shigo da fasiki gida, wayar ma sai an mata doka, sai an kula da ita. Yanzu wallahi lulu subatu fasikan tana hannunka, tana aljihunka, sai ka san wani irin mu'amala za ka yi da ita. A ƙa'ida an ce kai batijjani ne, ana jiran a gaya mu'amalanka da addini yake. Wai ana nufin mu ne malaman al'umma. Kana batijjani, Maulana Shehu Tijjani yana faɗa cewa kafan ɗana kawai koyina da ba ƙyanƙyashe shi ba yana daidai da kudubai 70. Kana kudubi 70, an baka farilla ba ka iya kai ta ba. Wajibi ne ga almajiran Shehu Tijjani, ga 'yan faida, mu kula sosai, mu tsaya waje ɗaya, mu tsaya inda Allah ya tsaye da mu. Shehu Tijjani maulanmu bai taɓa rabuwa da carbi ba, baya rabuwa da'iman da carbi a hannunsa. Kuma yayi ibadu, yayi ibada shekaransa 80 har Shehu Tijjani ya zo lokacin da baya yayi amfani da ruwa, bai taɓa barin sallah ba, bai taɓa barin duk abubuwan da shari'a ta ɗaura ba. Amma faɗa mafi yawa maulanmu Shehu Tijjani ya fi ɗaukan azima ba akan rukusa. In an ce ga abu mai ɗan sauƙi, to Shehu Tijjani zai ce ina mai wahala, shi mai wahala yake. Yace shi yasa ma ya zaɓi mazhaban Malikiya, saboda me? Ya zama ba gala-gala. In ka ga mutum ana wasa a ɗariƙa, ai ba na Shehu Ibrahim ba ne. Nafa anniyal ashrara daha wa faqa lirrijal ittiqa wal rushd wal ilmi wal fawzi wa sana ilahi nafsi yadara la ura amina ila ma laysa fi shari. Ba ka taba ganin na Shehu lalatacce ba. Duk wanda ka gan shi lalatacce da Shehu, ƙarya yake. Duk wanda kaga baya sallah ya ce na Shehu ne, ƙarya yake wa Shehu. Duk wanda baya azumi ya ce na Shehu ne, ƙarya yake wa Shehu. Duk wanda ya ce zai halatta haram ko ya sha giya ko ya mu'amala da mata ya ce na Shehu ne, ƙarya yake. Ba ma na Annabi Muhammadu ba ne shi tukunna, bare manzo Allah ya ba Shehu kyautarsa. To dan haka wajibi ne. To mutum biyu kuma Shehu ya ce baya tare da su: isnani laysa minni, majzubu lam yasluh wa saliku lam yajuz. To kullum an fa faɗan majzubu lam yasluh, to ku kuma saliku lam yajuz din Shehu yana tare da ku ne? Kuma kullum ka kame a gida, ba ruwanka da ahlul lahi, ba ruwanka da harkokin addini. To kai Shehu yana tare da kai ne? Ai ba wanda suka zarme ba ne. Wani lokaci ma an fi jawo wanda suka zarme baya akan wanda yake tahowa, ko wanda bai shiga ba, ya kai ka shigar da shi.
Amma wanda ya fita aka yi cewa da Allah dawo, ina nufin wanda suka yi guluwi a cikin mu za a iya dawo da su, amma wanda suka ƙi sallama shi da Shehu Ibrahim, ya za ka yi da waɗannan? To don haka a yi kiyaye.
Niyan ma bai da yaƙini akan Shehu Tijjanin, to kai hankali da shi, bare kuma wanda baya son Shehu Tijjani kwata kwata. A duba yan faila, zakirai, madihai, a yi mu'amala da su. Kuma Tijjaniya ba a kasidu ba ne. Kar sha'iri ya shiga ɗaki ya gama rera abin da yake so ya burge kwakwalanku da shi, ka fito ka ce me kuma kitabun rasi ne, ko abin da waridi ya zo da shi ne ya ji zai iya faɗa, muƙaminsa yake faɗa maka yi. Ɗariƙan nan ba dole aka yi mana muka shiga ba, da son ranmu da yaddanmu muka shiga. Da muka zo ma sai da aka gaya mana sharuɗa, aka ce kun yadda, muka ce mun yadda, sannan aka ba mu. Azkaru tarbiyyatan nan ba wanda ya ce mana kaza da kaza. Zikiri aka ba mu da salati, muka shiga masallaci, muka yi ta bugawa, muka yi ta yi, muka ce, muka zo muka ce kaza da kaza da kaza da kaza da kaza ne, aka ce haka ne, ku tafi. Ko ba haka ba ne? To kuma waye zai zo ya juya kai? Wa zai zo ya ce maka bi ta can? Ka tsaya inda aka tsaye da kai. Ma nuhaitukum an fajtanabuhum wa ma amartukum bi. Haka shari'a take ko? Abinda shehunan mun nan suka zo da shi mu bi, abin da suka ce kar mu je mu kar mu je. Da haka ƴan uwa ƴan Tijaniya, mu tsaya mu yi Tijaniya irin wanda iyayen mu suka yi. Shi layin nan yana da albarka. Kullum ina faɗa, a ɗariƙar Shehu Tijani akwai komai, komai a faila Shehu Ibrahim ɗin akwai. In yanzu kana neman, in ka daran ka Qur'ani ne, in ka zo mu ce ma tafi Bauchi yanzu ne, ko yi Maiduguri ga Shehu Dan Killori, ko yi Kano ga Shehu Haruna Rashid. Qur'ani ne ga daran ka wanda duk Najeriya kuma babu irin su. In hadisi ne, muna da malaman hadisi birjik, su Shehu Man Tijjanin nan, su duk wanda ake kira zo ba su kai Shehu Man Tijjanin nan karatu ba fa. Ga irin su Shehu Ibrahim Sale da sauran bayan Allah. In fiqhu ne, tafi Zaria, ko in tsantsan Allah ne, ga su Shehu Gibrima, ga su Shehu Atiku, ga su Shehu Mahani Kafinga, ga su Shehu Abul Fati, ga su Shehu Ali Harazimi, Ga su Shehu Manzo a nan, ka zo garin nan mana, wani ilimi ne babu a gidan Modibo Tukur? Akwai almajirin Shehu Modibo Tukur da bai zama malami ba? Akwai almajirin Shehu Bago da bai zama wani mukaddami ba? Akwai almajirin Shehu Manzo da ba zama na Allah ba? Akwai almajirin Shehu Bolar da suka duk almajiran waliyan waye kaga ya lalace? To kuma dukansu akwai wanda bai gama lafiya ba. Alaman ka kai na Allah ne, ka gama lafiya, shine in ka mutu a kalli bayan ka. Ai yanzu za mu iya cewa ma ba a gane gidan nan na Allah ba ne sai bayan Allah gidan sun tafi. Ban sani ba, amma ni kafin masu gidan nan su tafi, ni ban taɓa zuwa Maulidin Shehu Tijjani nan ba. Ko a ci gaba yanzu shine aikin magabatan. Kana jira sai na Abubakar ya Maulidin Manzon Allah? Kana jira sai Shehu Ibrahim ya Maulidin Shehu Tijjani? Eh, lokaci ne. Shehu Ibrahim ya yabi manzon Allah, ya ce inna li qabla baraya hubbuhu shawla jinani fa wa aqli wa sharabi wa wadini wa Shehu Tijjani ya ce bari rama maka, innani mahama tarani shugulati fi ibrahimi fa wa wai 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 wai, har abin da Shehu bai faɗa can ba shi sai da ya faɗa masa. Ai sunan Allah ce wanda duk ya za a yi masa. Ko su sun yi bi Allah da kyau da gaskiya, dole a bi su. Dan uwa, Shehu Tijjanin nan baya rabuwa da carbi ko yaushe. To ba Tijjani, kar ka rabu da carbin, da'iman ka zama kana salati ga manzon Allah. Kar ma ka tsaya ka yi salati kana neman kuɗi ko neman waye, hadiyatul rasulullah. Duk abin da almajiri shi, ai dama shi bawan annabi ne, bawan annabi kayansa. Kar ka sha wahalar neman mukami, ka gama samun mukami kai tun da ka da Shehu Tijjani. Dan haka kar mu mai da carbunan mu aljihun mu. Yanzu lamani ne na aqida, na da'awa. Yawwa, mu fito mu bayyana ɗariƙan mu. Wan shege ma ya fito ya nuna kansa, bare kai dan halak. Eh, ba shegu har takara suke fita ba, to bare yan halak. To kowa ya fito yanzu ya gwada kansa, kowa ya gwada a ina yake. Wanda suke iya fitowa duniya su kareta maganganun annabi ba su ji kunyan fitowa ba. Wanda suke fitowa duniya su zagi iyalan annabi ba su ji kunya ba. Wanda suke fitowa duniya su zagi sabon annabi ba su ji kunya ba. Wanda suke fitowa duniya su zagi waliyai ba su ji kunya ba. Sai kai da ka kasa raba tsakanin Allah da annabi zaka ji kunyan annabinka? Sai kai da kullun cikin zargin kan kake kana istighfar, kullun cikin ƙaunar annabi kake kana salati, kullun cikin neman kusanta ga Allah kake kana la ilaha illallah, kai da zaka kasa fitowa? Allah da yake fa firru ila Allah, ku gudu ku tafi zuwa ga Allah, ta ina za ta tafi? Yace wa tabi sabila mana bainayya, ku bi wanda suka biyo ni. Shine sa muke bin su Shehu Tijjani, muke bin su Shehu Ibrahim nan. Da haka yan uwa ne mun wasiya da Allah, kar mu juya inda aka tsira mu. In dai mutum baya son Shehu Tijjani kam, to ko babanku ne, ku yi haƙuri da mu'amalan addini da shi. Ya haƙura kawai da mu'amalan addini kam, a ji a yi wata mu'amala, in kasuwa ce ko wani abu sai a yi da shi. Amma mutum baya son Shehu Tijjani kuma kana iya zama da shi. Shehu Tijjani annabi ya ce man sabbana in lam yatub mata kafiran, wanda duk ya zage mu bai tuba ba zai mutu kafiri. Kai kuma kana iya zama da maki Shehu Tijjani har ku ci abinci tare, ko kuma har ya juya ya kalli gabar, kai ma ka yi wa wani shi ka kalli gabar. Wannan duk wasanni ne. Kar mu yadda, kar ka yadda. Yawwa, ka haɗa kai da mutane aka ce, to zo ka haɗa kai da yan wazifanka, shikenan. Shaunai nawa ne a Gombe? Eh, ba wanda zai iya faɗa. To duk haɗa, to yaushe muka gama haɗa kai da kowa da kowa? Yaushe ma muka san ƴan da'irar diwanin mu gaba ɗaya? Mun san kowa da kowa da sunan shi. To wani sabon aboki muke nema? Ga wanda mun mutu ba su bar mu ba. Ka nema wa kanka aboki. Yawwa, in baka yi aboki da mu sahib ahlil muru'ati, Shehu ya ce kai abota da ma'abota mutunci. Ina mutunci ga mai zagin Shehu Tijjani? Ina mutunci ga maƙiyin Shehu Tijjani? Ina mutunci ga wanda zai iya aibata alfarman manzon Allah? Ina mutunci ga wanda zai iya kaskanta janibin manzon Allah? Ina mutunci ga wanda zai faɗa munanan magana? Iya Shehu Tijjanin nan fa muka riƙe ya ishe mu tsira. Manzo Allah ya ce ahli baiti ka safinatu man ta'allaqa bi naja. Iyalan gidana jirgin annabi ne, ko ɗaya ka riƙe ka tsira. Shehu Tijjani iyalan gidan waye ne? Ba yanzu muka karanta nasabarsa ba. Shehu Tijjani jikan manzon Allah ne. To mu da muke da jirgin Nuhu, waye ya muke nema kuma ya taimake mu? Ba mu mabiyanka mun samu wake da uba kamar namu, dariƙa ba kamar tamu, ana wuridi kamar namu babu. To mu da aka ce mana in an shiga ba fita, ba ziyaran wani waliyi maraye ko mace ce dan neman madadi, madadi ma ban nema ba, bare yi sallah da wani maki Shehu Tijjani. To wanda zai ce Shehu Tijjani Ahlul Bait ma an ce kar ka nemi madadin sa, bare kuma wanda zai ce Shehu Tijjani ba haka ba. Da haka yan uwa mu shiga hankalin mu, mu kiyaye.
Kuma ɗariƙa sufanci ba a koya mana zagi ba, ba ma zagi kowa mu, musamman faila Shehu ba a zagi. Eh, ba a zagi, kowa ya shagala da kansa, kowa ya ta kansa. Allah ƙara Shehu Tijjani karama, Allah ƙara Shehu karama, Allah ƙara Annabi wasila da fadila, Allah ƙara Shehu karama, Allah saka Shehu namu da alkhairi, wanda suka hasa wannan mazauni daga jawuri, daga shehunai da wanda suka koma, Allah jaddada musu rahama, Allah ya ƙara mana son Shehu Tijjani, Allah kai mana arziki, karaya mu a ɗariƙar Shehu Tijjani, masu lazimin safe da wazifa da zikirin juma'a da lazimin yamma. Allah kai mu kashe mu a cikin ɗariƙar Shehu Tijjani, ka tashe mu almajiran Shehu Tijjani, a lahira ka haɗa mu da Shehu Tijjani, haɗa mu da Annabi Muhammad. Allah ka bar mu ya faida Shehu Ibrahim, ka samu wani lafiya, ka kula da bayan mu, ka kula da abin da yake gaban mu. Abin da muka karanta cikin kuskure sai ya haƙuri, kamar yadda aka sani dama mu zikiri ne aikin. Abin da muka faɗa daidai kuma mun yi ne sababin soyayya, Allah ya ba mu amfani. Kuma a ƙarshe ina yi mana wasiya da Allah mu haɗa da duka duk abin da ake na addini, mu yi ƙoƙari duka a same mu a ciki. Yawwa, to zakirai ma suka yi karatu bare yan diwani. Kullum mu haɗu da yan diwani muna yi wasu wanda suka ina yi musu wasa ko, to ina cewa ƴan littafi ku tashi ga mahaddata sun zo, tunda ku sai kun buɗe littafi ku koya sannan ku zo kuna yi. Ko kuma la ilaha kana bacci ma Allah shi yi kayanka ko allazina yadhkuruna Allah qiyama mu ne ai ko mun ka daga kafa kai sai a ce to kai ne. Yawa, in ka wajen da ka ci gaba da zikirinka, akwai abin da zai zo ma Allah ake so a kira ko in ma baka faɗa ba na cikin sa faɗa. To don haka a yi ƙoƙari tun da diwanin nan, in ka samu diwanin nan Allah babu ilimin da ya fi ƙarfin ka. Kuma ni ina ba da shawara ma wa 'yan diwani, in mun ga ba za mu yaro kowane ilimi ba, to mu yi ƙoƙari mu haddace diwani, mu nemi fassarar diwani. Wallahi ko kawa sai an baka kaja sallah, saboda babu ilimin da shi bai sa a diwani ba. In ba za mu iya shan nemo wasu ba, to shi diwanin mu san shi sani ma'anan sani. Yawwa, mu karanta da zauki saboda lokaci. Yanzu kaga dai larura ce, ina zakiru ina wazi in ba larura ba ko a larura ce ai ko da ba abun faɗan zan zo in zauna in faɗa. Eh, in ba abun faɗa zan zauna in faɗa. To haka ake so. Ka san ko yanzu kun yi ma za a dan yi mamaki sosai, amma ni ne za a fi mamaki da zakiri ne fa. Kawo ka na taɓa jin wani shehin ɗariƙa ce duk shehin da bai da kuɗi kawai wannan zakiri ne, cika masa kawai. Ƴan ɗariƙa ma sun ɗauka zakiru bitacen bitacen ne bare ko ana zuwa mauli a ce ma zakiru bismillah, ko a ce ma tashi masu bacci. Wajen sai na karɓi bulala na zane mutane a waje ai. To don haka ƴan uwa da Allah mu yi ƙoƙari, ƴan abubuwan da ake dan su na shari'a ɗin na daga ɗan ƙawa'idi, ɗan ahalari, ɗan hadisan annabi, duk mu yi ƙoƙari mu san su saboda larura. Sallah zai iya kama ka a wani waje, ana kallon kai sai dini da carbin ka a ce sai di bismillah, kuma ka kasa wani abu. In ka juyo kuma ka tura wani, wataƙila ka tura maƙiyin Shehu Tijjani, ka gwammace ya baka yi ba ma ko. Da haka mu yi ƙoƙari kar mu yadda a rena mu, mu ƴan faila ne, mu ƴan faila ne. Shehu mu fa bala'i ne. Fa hal absarat aynaka misliya sa'iran sulukan wa jazbi wal ulum. Ka taba gani tunda uwarka ta haife ka irin Shehu Ibrahim? Shehu akwai komai a gunshi. To mu na shi ya zama mun tattara da abubuwan da Shehu yake da shi. Duk inda muka fito ya kamata ko ƴan siyasa ne suka zo waje, in muka je a samu namu sun fi kowa. Kuma a cikin mu hakan ne akwai. Yanzu muka haɗu, in ana neman ƴan siyasa muka turo maka wani ɗan siyasa mu cikin mu, wallahi yayi magana ko shugaba Bola ne sai ya saurara ya ji mai faɗa siyasanci. Mu da muke da ƴan jamhuru ko haka in malamai ne kuma duk abin da ake so akwai a cikin mu. Don haka dan Allah ƴan uwa ina ba da shawara a tsaya a yi ƙoƙari a ɗan bi malamai, a ɗan rinƙa yin karatun nan. Kar mu ce hijabi ne, wallahi ba hijabi ba ne, niqab ne. Yawwa, kar ba hijabi ba ne, mu tsaya mu yi karatu a yi sosai. Yawwa, ai abin da ya samu kar ka damu, ba ana karatun ne dan a yi raddi ko dan a burge wani ko dan a ce a'a, dan a inganta kai ne, a inganta abin da ake da shi. Saboda manya tafiya suke, manya tafiya suke, manya tafiya suke. Wataran ko an yadda ko ba a yadda ba, ko ana so ko ba a so, aikin kanmu zai dawo. Da wani ido ko kai ko kai muka shirya karɓan aikin da zai dawo kanmu? Manyan duk sun gwada mana gaskiya. Me muka shirya gwadawa baya? Ko shikenan daga kanmu ba ma so take ake so ta yanke. To akwai abin da in za a shigo dole sai an ɗan yi karatu. Da Allah ya ƙoƙari a yi. Kuma ba zan ce a yi ƙoƙari a yi sallah ba, saboda duk nan ban ga wanda baya sallah ba. Ba zan ce a yi ƙoƙari a haƙura da harkar mata, duk nan ban ga mai neman mata ba. Ba zan ce a yi ƙoƙari a yi azumi, duk nan ban ga wanda baya azumi ba. Akwai wasu azobin da in an zo ana yi a waje bai da amfani. Ka zo wajen mawalli ka ce a ringa, to ai ba wajen magana, ai duk wanda ka ya zo mawalli dama mai sallah ne. Ko akwai abubuwan da ma magana a waje bai da amfani su. Don haka ƴan uwa da Allah mu yi ƙoƙari. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi qadri midarul azim. Salatan tahfazana wa iyalana wa khafidal muslimin min sharri wa ghairi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ba farko aka yi ma ai yayi.
Saka da alheri.